Sai Allah. A ƙarƙashinsa mutum ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Wannan shine rukuni na ɗaya na musulunci guda biyar. Na biyu shine yin sallah. Musulmi ya tsayar da sallah, ya ɗauki rukuni biyu na biyu na musulunci. Na uku shine zakka. Mutum yana da dukiya da ta kai zakka, ya fitar ya bayar. Wannan shine abu na uku daga cikin shika-shikan musulunci. Abu na huɗu shine yin azumin watan Ramadana idan ya zagayo. Abu na biyar shine yin aikin hajji zuwa ƙasa mai tsarki idan Allah ya hore, sau ɗaya a shekara ake aikin hajji, kamar da ake azumi sau ɗaya a shekara. Wannan hadithi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. ‘Yan uwa masu girma, sallah ita ce mai daraja ta biyu a cikin shika-shikan musulunci. Bayan kalmar shahada, babu abin da yake da daraja a cikin shika-shikan musulunci sama da sallah. Ita ce ta biyu. Sallah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya jingina wanda baya sallah a matsayin wanda ba musulmi ba. Don musulmin da ya bar yin sallah, to a hukuncin musulunci shi ba musulmi ba ne. Idan mutum ya ce ba zai yi sallah ba a matsayin bai yadda da ita ba, wannan kata'an ya zama kafuri. Idan mutum yana yin sallah yana barin sallah a matsayin ya yadda shi musulmi ne, kuma sallah ibada ce mai zaman kanta a cikin musulunci, amma ya san yana aikata laifi da baya sallah, wannan sunan shi musulmi wanda ya bar sallah. Kuma duk musulmin da ya bar sallah baya iya sallah guda biyar, sallar shi ba za ta masa amfani ba. Malamai suka ce dan mutum zai sallah guda huɗu ya bar guda ɗaya, to guda hudun ba za su yi amfani ba. Duk wanda zai sallah guda huɗu ya bar ɗaya, hudun ba za su yi amfani ba. Dole ne mutum ya sallah gaba ɗayansu, wanda sallolin nan guda biyar ne wato a musulunci. Sannan abu na huɗu, ita sallah ita ce ginshikin addini, ita ce kuma take bayyana alama na wane musulmi ne. Yau babu abin da kake saurin gane musulmi da shi irin sallah. Sallah ce take sa ka gane wane musulmi ne, wane ba musulmi ba ne. Domin in ka ga yana sallah, to ka ga.